Jahilcinsu. Wa annahum mutasawuna fi ittiba'i hawa, kuma da Yahudu da mushrikai sun yi daidaita a wurin bin son zuciya. Yahudu sun san gaskiya, shi yasa ke sun musu wala dallin Yahudu. Mushrikin Arab sun san gaskiya domin fusaha, duk abin da Annabi ke faɗa da ayoyin nan sun san wannan magana ba ta mutum bace, sun san daga Allah ta ce, amma kibirihim, don girman kansu, sai suka yi kama da Yahudu, sai suka ƙi bin gaskiya. Saboda haka za ka samu mafi tsananin mutane ƙiyayya ga waɗanda suka yi imani, Yahudu, wallazina ashraku, masu shirki. Yahudu dai mun san su ko? Shin adawa su bata bayyana ba? Wai kashe yaran nan fa da suke yi, kashe yaran nan da suke, suka je suka harrafa Taura, suka ce a kashe yaro jariri, saboda kana cikin ibada suka kashe yara ma. Wayayin sun girma za su yi adawa da mu, saboda a kashe yaran. Shi suke yi a Palestine, shi ne suke a Lebanon. To wallazina ashraku, wanda suka yi shirki, suka haɗa Allah da wani. Ku yi tsammanin shirki kawai kawai ka sa gunki, ka sassaka gunki kana bauta, ba nan ne shirki ya tsaya ba. Shirki yana da ƙofa ce babba mai faɗi. Yau mai kula da sha'anin shugabannin Larabawa, mai kula da sha'aninsu, lalle suna tsoron wani abu a duniyan nan kamar yadda ya kamata a ji tsoron Allah, ba su tsoron Allah kamar yadda suke jin tsoron wannan abun. Wannan abun da shugabannin Larabawa suke tsoro, irin tsoron da ya kamata a ji wa Allah, menene shi? Eh? Akwai abu? Waye? Mushrikai ne. Mushrikai ne. Sun ɗauka shi ke ba da mulki kuma shi ke ƙwacewa. Sai kuma Allah ya nuna musu ga mutanen Afghanistan shekara 20 suna yaƙi da wayannan mutanen suka kasa, suka fita suka basu. Yanzu suna can sun kafa daula islamiyya Afghanistan ala sunna. Mutanen da suke renawa sun kafa daula da American ɗin suka yaƙi, ba da wa Isra'il ba. Amma su matsorata. Sannan ba ma haka ba, kafin ka je haka, ba inda kai in mumuni ne na haƙƙan, kana son a bauta wa Allah kuma kana son ka isar da saƙon Allah, ba inda za ka samu wahalan yin wa'azi. Kun ga irin wa'azin da nake yi? Ba wani malami duk faɗin Saudiya da zai iya yin shi. In yayi kuma ba zai kwana mai a gidan shi ba. Haka Misira da ƙasashen Larabawa. Saboda haka da sun ga alamun addini ya taso, suke murƙushe shi. Ƙiyayya da addini suke ba na wasa ba. Yanzu haka malamai, manya-manyan malamai ga sun mun sani, sun kama sun kulle. Me yasa? Wannan risalar ne ba su so a faɗa abinda Allah ya ce. Kaka ga a to ai akwai wasu malamai suna kara eh wayannan kawai tilawa suke yi dan ba sa fassara shi ne. Dan ba sa fassara shi ne. Da suna fassara shi kamar yadda Allah ya ce a bayyana mutane, da su ma an kore su, a kama a kulle, a azabtar, kamar yadda Yahudu suke wa Falastina, haka suke wa musulmai. To ina imani? Ina imani? So kun ga Qur'ani yana tafiya da zamani, ba yadda za ka laɓe sai ya tona asirinka.